Barka da zuwa tashar tsakar gida. Na yi burin auren Nana ta Izzar So a gaske, in ji Adam Fasaha, tsohon mijin Momee Gombe. A satin da ya gabata wasu hotuna na tsohon mijin Momee Gombe, wato Adam Fasaha, da Nana ta shirin Izzar So ya karaɗe shafukan sada zumunta cikin salo na masu shirin aure, wato pre-wedding picture, wanda wasu ma'abuta shafukan sada zumunta suka dinga wallafa hotunan da kanun tsohon mijin Momee Gombe zai aure Nana ta shirin Izzar So. Ko da dai wannan ba sabon abu ba ne a yaɗa hoton biki na 'yan fim, sai an raja a sai gaskiya ta fito cewa ba auren gaske ba ne. Amma wannan ma ya ɗauki hankula duba da irin sato kasa katsa da dabarwar da aka yi tsakanin mawaƙin da tsohuwar matarsa, wanda lamarin ma ya ɗauki hankula a shafukan sada zumunta. Ko da dai tun da fara lamarin ya yi kama da shiri, duba da yadda aka wallafa hotunan kawai babu wani ƙarin bayani ko wani bidiyo ko hoto da ke nuna shirye-shiryen auren ko rana da lokacin bikin. Amma ganin yadda jama'a suka ɗauki batun ya sa muka kira mawaƙin don jin gaskiyar lamari daga bakinsa. A cikin hirar, Adam ya tabbatar mana da ba auren gaske ba ne, wata waƙa ce zai ɗauka. Kana ya bayyana ba soyayya tsakaninsa da Nana, amma ita kanta duba da yadda ake masa fatan alkhairi, ta so a ce auren gaske ne. Haka shi ma ya bayyana ya so a ce auren da za su yi ya kasance na gaske ne. Haka zalika Adam ya bayyana mana babu wata sauran alaƙa tsakanin shi da tsohon matar shi, kuma yanzu haka ba shi da aure, amma ya kusa nan ba da daɗewa ba. Ga dai yadda tattaunawar tamu ta kasance.
Ya aiki, ya kowa da kowa?
Wallahi alhamdulillah, sai godiya.
To madalla.
Dama game da hotunan nan ne da suke yawo, to anyway ana dai maganganu biyu, wasu na cewa auren za ka yi, wasu na cewa kuma a fim ne ko waƙa ce ko something like this. Sai na ce to ya kamata dai in kira in ji daga bakin mai ita yadda lamarin yake.
To kasan shi ko da shi al'amari irin wannan idan muka zo muka yi shi, tunda akwai mutane daban-daban, za a kowa da akwai ta fuskar da yake kallo.
Na'am.
Wani za ga ya kalle shi ta fuskar aure, wani kuma za ga ya kalle shi ta fuskar a fim ne da yawa ma. Amma musamman dai 90% suna ɗauka fim ne, dalili shine a sorry, 90% suna ɗauka aure ne, dalili shine ban fiye fitowa ba, a fiye ganin fuskata a waƙoƙi ko kuma fina-finai ba.
Na'am, gaskiya
Eh.
Gaskiya ne.
To dole kaga mutane su rinka ɗauka da yawa aure ne.
Gaskiya ne.
Amma a hakikanin gaskiya waƙa zan ɗauka ne.
Okay, bidiyon waƙa kenan.
To amma yanda duniya yanzu yanda aka fito ana ta romance akan abun ne, na ga abun yayi yawa, so kuma ba so batun ma ka zo ka gamsar da mutane ka ce ba aure ba ne bai taso ba, dole sai dai in har ka da waƙar ka.
Na'am.
To daga nan ne za ka warware wa mutane abin da ke faruwa.
Zare da abawa, gaskiya ne malam.
Eh. So kuma ka san kuma ta wata fuskar abin da yasa ne shiru ban magana ba, na so in magana.
Na'am.
So amma abin da yasa magana ba shine saboda ka san yawan cewa auren ne yana sa yakan sa abin ya trending.
Eh, gaskiya ne.
Eh, yana trending, so shi sa ga ban wata magana ba. So kawai na bashi a duk wanda na ga ya sa kurin azum bai sani ba ne, ya tunanin auren ne.
Eh, sai ka bar shi a haka.
Ka kuma da yawa daga ranar kuma da muka fidda waƙar. To.
Na ce to kamar misali kai da ita ɗin, kamar da mutane suke fatan alkhairin, akwai wata magana a ƙasa ne?
To gaskiya babu, amma dai da mutane suke ta wannan abin sai na ji dai ina ma a ce gaske ne.
To an yi biyu kenan, kamar yadda ita ma ta so a ce gaske ne, kai ma ka so ya zama gaske ne kenan.
Wallahi na so a ce gaske ne.
To.
So amma su mutane ga sai yanzu abubuwan ne sai a hankali.
To sai mu fatan alkhairi mu ce Allah ya sa gaskiyar ne. To amma ya tsakaninka da ita tsohuwar matarka a yanzu?
A ga su ma. Gaskiya babu wani abu wallahi, ba wata alaƙa. Wallahi ba wata alaƙa.
To masha Allah. Dama saboda abin da ya sa ni ma wannan tambayar, ana haɗa hotunan ku da ita a ce tsohon mijin Momee Gombe zai aure Nana Izzar So, to kaga dole masu son jin yadda lamarin yake za su san yaya wacan alaƙar take.
Amma
Akwai wata magana a ƙasa ko kuma maganar ta riga ta. To amma wani abu da ba mu sani ba, kana da aure yanzu ko kuma yanzu kana da aure ko kuma baka da aure?
Gaskiya ban da aure, amma dai aure na kusa.
Okay.
Aure na kusa insha Allah maybe soon.
Ba da ita wacce ake zaton ba kenan. Eh, ai Ka san ya kamata a san ainihin
Sanyi so kake ka ritsa ni. Sassako layi.
Ai gara a warware, dan akwai masu tambayoyi cike da bakin su wanda kuma mu alhakin mu kenan mu fitar da su daga duhu.
Eh, gaskiya ne. To, su gaskiya babu magana aure tsakanin da ita.
Na'am, sai dai fatan can da kai na farko.
Eh, gaskiya ne.
To Allah ya tabbatar da alkhairi. Allah ya tabbatar da alkhairi. Ba sai na ja da yawa ba, tunda na gani akwai abubuwan da kake ɗan rurrufewa. Bari mu bari iya haka. Allah ya tabbatar da alkhairi. Hakan ma na gode.
Wasu hotuna sun ɗauki hankula a shafukan sada zumunta, musamman Twitter da Facebook, inda aka dinga zunɗe da tsegumi ko uwar gidan shugaba Buhari na ɗauke da juna biyu ne, inda aka ganta cikin sutura da suka nuna alamun kamar tana ɗauke da juna biyu, inda 'yan social media suka dinga maganganu kan lamarin. Sai dai wannan maganganu da zunɗen uwar gidan shugaban ƙasan da ake yi bai wa wasu da dama daɗi ba, inda aka dinga rubuce-rubuce na suka ga masu wannan katobara. Inda wani rubutu da ya fi shahara da karaɗe shafukan Facebook da Instagram, wanda ba za mu iya tantance asalin mawallafin rubutun ba, duba da yawan rubutun a shafukan sada zumunta ba kuma tare da liƙa sunan asalin mawallafin ba. Ga dai abin da saƙon ke cewa: Tar da ku marasa kunya da tarbiyya. Hakika rashin hankali da rashin tunani ya tabbata ga duk wani wanda ya sa hoton Aisha Buhari wai yana cewa tana da ciki, musamman ma musulmi da ya san darajar aure a addininsa. Siyasa ba hauka ba ne ba, mutanen Arewa ya kamata mu san da wannan. Ku sani fa Aisha Buhari uwa ce ga wasu, kana kuma mata ce kamar kowace mata ta sunna. Amma saboda siyasa ku zo kuna ta faɗin abubuwa irin haka, marasa kunyar banza kawai. Yanzu idan uwa ku ce za ku ji daɗi, ko ba komai na san ta haifi da yawa daga cikin ku. Kai mu ɗauka ma tana da ciki, to me laifi a ciki? Haba ku kuwa, yanzu saboda Allah wani ya ɗauki hoton uwar yana sakawa a social media yana cewa wai tana da ciki, domin Allah za ka ji daɗi? Gaskiya irin wayannan abubuwan ba tarbiyyar addinin mu ba ne. Ya Allah ka shiryar da mu, kai mana afuwa kuma. Shi kuma Muhammad Rabi'u ɗanta ne, wato Yan Ustaz, bidiyo yayi ya ja hankalin masu wannan yaɗa hotuna da maganganu a kai, kamar yadda ya saba wayar da kai da nasiha a dandalin Instagram.
Assalamu alaikum warahmatullah. Al'umma, dan Allah in rai ya ɓaci hankali dai na gushewa. Duk muna cikin ƙasar nan. Ni nan ina taɓa bato, kun san abin da ke ƙasar nan na ɓata mana rai, batun mulki. Amma dan Allah hankalin mu daina gushewa, mu daina sauka akan layin tarbiyyar mu. Dan Buhari na shugaban ƙasa yana abin da ke ɓata maka rai, don Allah, don Allah mu daina ɗaukar wani laifin mana ɗorawa kan iyalan shi. Issue ɗin da yake ta yawo, picture ɗin nan, mun ma ki mai da hankali da akan abin da Buhari ma muke ganin ya gaza mana, amma sai issue picture shi nake ta ganin engagement, maganganu kala-kala marasa daɗi akan dan Aisha Buhari na da an ganta a hoto ana tunanin tana da ciki. In ma fa tana da ciki, tana da miji ba. Bawan Allah nan yana raye. Ba a taɓa kawo wani report na asibiti cewa ba shi da lafiya ba. Laifi ne dan ta yi ciki? Laifi ne? Mutane nawa ke haihuwa a shekara 50 da kaza, 60? Don Allah mu daina. Because wani baka san halin da zai faɗa ba. Let's assume ma tana da cikin, only God knows what she will go through saboda wannan abin. Tsakani da Allah. Don Allah mu kiyaye, wannan ba tarbiyyar mu ba ne. Gaskiya, gaskiya wannan ba tarbiyyar mu ba ne. In ma kana tunanin Buhari ya bata maka rai, wani ya bata maka, ita baiwar Allah nan ba ita bace, ba laifinta ba ne. Kuma maganar ta wannan abin zai iya shafanta. How about ƴan uwanta, ƴaƴanta? Tana da ƴaƴa manya, magidanta, wasu da ƴaƴan, tana da jikoki. Don Allah mu daina magana nan. Baiwar Allah nan ba ita ke shugabantar ƙasar. Beside, lokuta da yawa ma an sha gani ta juya mijinta baya saboda tana son ci gaban ƙasar nan. Haba dan Allah. Wannan ba Buharin kuke mu ba, wani abin a dinga kallon sara ana duban bakin gatari. Don Allah. Dukkaninmu, ko kai da girmanka, in dai provided mahaifinka na da rai kuma yana da lafiya, mamanka za ta iya haihuwa. To don Allah mu dinga sauƙaƙe, saboda mental health ɗin is serious. Definitely kowa na da abin da ke damun shi. Mu daina ƙara matsalolin mu, mu ƙara mutane akan matsalolin su. Don Allah, wannan ba tarbiyyar mu ba ne kuma ba addini ba ne. It was mun ɗauka abun wasa ne ba, kawai abin ya zo ya fara shiga wani layi kuma ana abu har da waƙa. Haba, haba al'umma. Da Allah mu dinga dubawa, mu dinga amfani da tunani wani lokuta. Wallahi ban da mu ma da misplaced priority, wallahi ban ga abin mocking ba. Tunda dai Buhari nan ba wani report da ya taɓa nuna cewa he's infertile ko wani abu, bai taɓa ce muku bai da lafiya ba. Kuma dai yana da rai, dan adam ne, yana da aure. Muna mu dinga samun lamar, don Allah mu kiyaye. Don Allah, imagine in ma an ci zalinka ne, in kana da grudges da shugaba, kai da shi ne, ka je kai attacking din shi, siyasa ne, ya san zai jure. Amma ba iyalin shi ba, he signed up for it. Iyalin shi, some of them are not even ready for this. Don Allah mu kiyaye. Imagine in ma an yi hurting, an ma ci zalinka ne, an yi hurting ɗinka, ka je mutum ya ci ma kuɗi, ya tauye haƙƙinka a ƙasar nan, kai ka je lahira a ce an fanshe da wani magana da kai, ka zo ka yi mocking ɗin shi, ko ka je ka gaya mai wani magana ya hurting ɗin shi.
Kuma a harshe ne, ba wani inda manzo Allah bai mana kakan harshe ba. Ba kwaɗaitarwar da ba a mana cewa mu faɗi alkhairi ba. Babu kalanta sai dai in baka sani ba. Don Allah mu kiyaye. Allah ya dacar da mu.